ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka yau 6 ga watan Safar, hijira 1443, domin ci gaba da karatun tafsir na Alƙur'ani mai girma. Muna nan cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Karatunmu na ƙarshe mun tsaya ƙarshen aya ta 189. Yau za mu tashi farkon aya ta 190 daidai, insha Allah. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم، والفتنة أشد من القتل، ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa qatilu fi sabilillah, ku rinƙa yaƙi saboda ɗaukaka addinin Allah. Suwa za a yaƙa? Alladhina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙar ku. Wala ta'tadu, kada ku wuce gona da iri. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Hakika Ubangiji subhanahu wata'ala baya son masu wuce gona da iri. Waqtuluhum haythu saqiftumuhum, ku yaƙe su kamar yadda yake su ma himmarsu su yaƙe ku. Wa akhrijuhum, ku fitar da su, min haisu akhrajukum, daga inda suka fitar da ku, kamar yadda suka yaƙe ku suka kore ku daga Makka, kuma ku yaƙe su ku fitar da su kamar yadda suka fitar da ku. Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Hakika fitina din ta fi girma sama da kisa, ma'ana a zauna ana shirka, ana bid'a, ana kaza, to wannan abin ya fi kisan girma. An gane ko? Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala tuqatiluhum inda al-masjidil haram, kada ku fara musu da yaƙi a hudud na harami, hatta yuqatilukum fi, sai dai idan sun yaƙe ku a ciki, ku sai ku kare kanku. Ku ba yaƙa kuka yi ba, difa kuka yi, kare kanku kuka yi. Mun gane ko? Kadhalika jazaa'ul kafirin, haka nan Ubangiji subhanahu wataala yake saka wa kafirai ga irin nau'in kafircin da suka yi. Fa in intahu, idan sun hana kansu sun kame gabarin yaƙar ku, fa inna Allaha ghafurur rahim. Hakika.
Ubangiji subhanahu wata'ala mai gafara ne, mai rahama ne. Ma'ana ko da mutum ya gamsa yaƙin, in ya dawo ya tuba ya yi musulunci na ƙwarai, Allah zai gafarta masa, ya masa rahama. Allah ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitna, har zuwa lokacin da za ku karkaɗe duk wani burbushi burbushi na shirka, wa yakuna dinu lillah, addini gaba ɗaya ya zama ga Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kadai. Fa in tahaw fala udwana illa ala zalimin. Idan suka hana kansu gabaran yaƙanku, to ba a ce ku yi adawa da kowa ba sai wanda yake mushriki. Ina fata an gane. Aya ta farko da muka karanta, wasu daga cikin malaman tafsiri suna ganin cewa aya ce wacce ta sauka, ita ce farkon aya da ta sauka game da maganar yaƙi a garin Madina. Ina fata gane, ita ce awwal aya wacce ta sauka game da ainihin hukunci na yaƙi. Kuma ayar abin da take cewa shine wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku yaƙe su saboda ku tsayar da addinin Allah. Suwa za ku yaƙa? Wanda suke yaƙar ku. Wanda ba su yaƙe ku ba, ba ku zuba musu ido, su ta shirka su, su ta kaza, su ta kaza. Haka wannan shine mataki na farko na sunnanta jihadi. To wanda suke yaƙar ku su za ku yaƙa, wanda ba su yaƙe ku ba sai ku ainihin zuba musu ido. An gane karatu? To sai wasu daga cikin malamai suke ganin cewa wannan ayar an soke ta da wasu ayoyi da suka zo suna magana akan jihadi. Akwai ayoyi da suka zo, misali ka ɗauki ayar faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum, ku yaƙi kafirai a duk inda kuka gansu. Kun ga wannan ayar bata ce waɗanda suka yaƙe ku ba, ta game kafirai aka ce. Saboda haka a duk wani kafiri kenan a yaƙe shi. Sannan da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni in yaƙi mutane gaba ɗaya har sai sun faɗi kalmar la ilaha illallah. Idan sun faɗi kalmar la ilaha illallah, jininsu da ransu ya kuɓuta gare ni. Kun ga ba a bambance cewa sun yaƙe ka ko ba su yaƙe ka ba, sun yi kaza ko ba su yi kaza ba. Wannan shi yasa wasu daga cikin malaman tafsiri suke ganin an shafe hukuncin wannan ayar cewa wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, suke ganin an shafe hukuncin ta. Ina fata an gane karatu. Sannan idan muka kalli ayar, a cikinta za mu iya samun wasu gaɓoɓi da suke gaskata haka. Ina fata an gane. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa cewa kafirai su ne waɗanda suka fitar da ku daga garin Makka, garinku ne, mahaifarku ce, suka uzura muku, suka takura muku, har sai da suka fitar da ku daga ciki. Wanda babban dalilin da ya sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce annabi ya hijira, mitin da suka yi a Darun Nadwa, dalili za su je su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sa Allah sai ya umarci annabi ya hijira. Kun ga su suka fitar da manzo Allah daga cikin garin. Saboda haka shi yasa Allah ya ce kuma ku fitar da su kamar yadda suka fitar da ku. Ku yaƙe su, ku karya duk wata shirka, ku karya duk wani kafirci, ku tsayar da musulunci. Sai Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. A bar shirka tana yaɗuwa a ban ƙasa, to wannan shi ya fi girma sama da kisa. Duk ran da bai imani da Allah ba, bai guji shirka ba, to wannan ran ba shi da amfani, rayuwarsa ba ta da amfani a duniya. Ya zama hadar, jininsa ya zama hadar, in an kashe shi an rage iri. Ina fata an gane karatu. Saboda haka zaman lafiya shine a zauna ana bauta wa Allah ba tare da shirka ba, ba tare da sako ba, wannan shine zaman lafiya. Amma duk zaman lafiyan da za a yi shi ana shirka, ana saba wa Allah, ana kaza, wannan ba ka ƙirga shi a cikin ainihin zaman lafiya. Ina fata an gane karatu. Amma sai Ubangiji subhanahu wataala yake cewa bai halatta ba ku yaƙe su a cikin hudud na harami. Kowa ya san hudud na harami ba a yaƙi a ciki.
Ba a cire bishiyar da ta fito a ciki, ba a cire kaza, ba a kaza, illa dabbobi wanda suke fawasi, su kaɗai ne hadisi ya ce ana kashe su ko a cikin harami ko a wajen harami, irin su kunama, su kaza, su ne wanda aka lissafa aka ce su wannan ya halatta ka kashe su ko da a cikin harami. Amma in dai bayan su, bai halatta ka kashe duk wani abu ko ka cutar da duk wani abu da ya shiga hudud na harami ba, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya shiga harami, duk wanda ya je hudud na harami, ya zama ya aminta. Ina fata gane, ko da laifi mutum ya yi, ba za a tsaye masa da hadda a hudud na harami ba, sai dai a yi hila a koro shi, sai a kai shi yadda za a je a yi masa hukunci, a tsaye masa da haddi. Ina fata an gane. Allah ya ce fa in qataluukum faqtuluhum. Kun ga sharadin yaƙar su shine in sun yaƙe ku, amma an ba su yaƙe ku ba sai ku ƙyale su. Haka Allah subhanahu wataala yake saka wa kafirai. In sun haɗu sun kame fa, duk wanda ya tuba a cikin su ya dawo ya bi addini na ƙwarai, to ya sani Allah zai karɓi tubansa, kuma za a saka masa da abubuwa na alkhairi na kaza da sauransu. In ya yi tuban gaske ma, za a iya mai da laifin ya zama ainihin lada. Ina fata an ƙara karatu. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ƙara cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitna. Ku yaƙe su har zuwa lokacin da za ku tabbatar da cewa ba wata shirka a ban ƙasa. Ina fata an gane. Wa yakuna dinu lillah. Kun ga shi kenan jihadi saboda ɗaukaka addinin Allah ana yin sa ne don a samar da zaman lafiya. Ina fatan kun gane karatu. Domin babu zaman lafiya a cikin al'ummar da take shirka, take tsafi, take saɓa wa Allah. Ana yaƙar wannan abu ne domin a tabbatar da zaman lafiya a ban ƙasa. Hatta san juna da 'yan uwantaka baya samuwa sai idan an haɗu akan aƙida ta bauta wa Allah shi kaɗai, sannan ake samu. Amma mutuƙar an kauce wa wannan, to an rasa hanyar zaman lafiya. Haka yake jihadi na musulunci. Saɓanin jihadi na yau na masu ƙaryar jihadi, su suna yin sa ne domin su tabbatar da fitina a ban ƙasa. Shi jihadi na musulunci don ya tabbatar da zaman lafiya, shi kuma nasu jihadin don ya tabbatar da fitina a ban ƙasa. Suna yaɗa ɓarna, suna kaza, a tashi wannan gari, a kore mutanen ciki, a yanyanka kaza, a kashe kaza, a yi duk wannan. Shi ne hanyar da suke gabatar da jihadin su. Ba yadda za a yi ka ce wannan jihadin zaman lafiya yake nufa al'umma, da ba mu ga yadda aka yi shi aka gama aka ce al'ummar ta dawo ta zauna lafiya. Kullum fitina take ƙara faruwa a ciki, ta yau daban, ta gobe daban. Da haka wannan shine jihadi na ƙarya wanda bai dace da ƙawa'id na shari'a ba. Dama shari'a musulunci ta aka gaya mana cewa ba a yin jihadi sai lokacin da aka samu jagoranci na musulmi murya ɗaya tak. To wannan jagoranci shine zai ba da dama a yi jihadi. Ana yin jihadi da kai da kuɗi, kowa zai fito da jikinsa da ruhinsa, zai fito da dukiyarsa. Ya yadda ransa ya mutu, a zara ransa ya mutu a gurin. Ya yadda dukiyarsa ta ƙare, matsawar addinin Allah zai tabbatu a ban ƙasa, zai yaɗu a ban ƙasa, ya ba da kuɗinsa da jikinsa. Wannan shine jihadi na musulunci, shine kuma irin jihadin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da shi da sahabbansa, domin ne a tabbatar da zaman lafiya a ban ƙasa, a tabbatar da zaman lafiya a ainihin cikin al'umma. Ina fata an gane karatu. Amma duk wanda ya kauce wa haka, to lalle jihadinsa ya zama ba na gaske ba ne. Wa yakuna dinu lillah, addini ya kasance zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa lokacin da aka yi hadisa ta Abdullahi ibn Zubair, a Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai fita gurin wannan ma'araka ba. Aka zo aka ce, yaya baka fita gurin yaƙi ba? Ya ce, to ai mu mun zo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ya ce da mu ku yaƙi hatta la takuna fitna, har zuwa lokacin da ba za a samu shirka ba, ba za a samu fitina ba. Shine dalilin da yasa muke yaƙi, don mu tabbatar da zaman lafiya a ban ƙasa. Ya ce wannan yaƙin kuma da ake yi fitina yake tabbatarwa a ban ƙasa.
Ya ce to ya zan je in yi jihadin da yake tabbatar da fitina bayan wanda aka umarce mu wanda zai tabbatar da zaman lafiya aka umarce mu? Ina fata an gane. Mutukar an yi jihadi na musulunci na ƙwarai ƙarƙashin jagoranci na musulunci guda ɗaya tilo, to lallai wannan jihadin yakan tabbatar da zaman lafiya a ban ƙasa, kuma yakan samar wa da al'umma 'yanci da ragadal aish. Za a samu rayuwa cikin yalwa, za a samu arziki, za a samu ɗaukaka, za a samu matsayi matuƙar an yi shi. Amma da Allah duk irin wannan jihadin da ake yi wace tun daga na Boko Haram ɗin har na 'yan bindiga daɗi har na 'yan bindiga waye, wane zaman lafiya ya tabbatar mana? Wane alkhairi ya jawo mana a ban ƙasa? Sai sharri, tsoro da razani da firgici da tashin hankali shine abin da ya jawo mana. Duk wanda direban da yake hawa mota ko ɗan kasuwan da yake bin hanya yake kaza a ɗan yake. Kullum idan ya fita tunaninsa to ba fa dole ba ne in dawo, ko a harbe mu, ko a ƙone mu, ko a kame mu a kai mu jeji, ko mutum ya kashe ka ko maciji ya kashe ka an kai ka jeji. Kaga fitina ya jawo mana a ban ƙasa, ya kore mana zaman lafiya a ban ƙasa. Ina fata an gane karatu. Saboda haka ashe kenan wannan yana nuna maka ba jihadi ake fi sabilillahi ba, jihadi ake fi sabilil mal. Saboda kuɗin da za a tara da abin da za a samu. Shi kuma idan da mutum ya tsaya ya sai ya koma ga Allah, kuɗin da za a baka nawa yake? Mintuna nawa ne ka kashe su? Ina fata sun ƙare. Za ka iya zuwa ka karɓo kuɗin ma ka faɗi ka mutu a take idan lokacin tafiyar ka. To me amfanin su, me hikimar su tattare da kai? Ina fata an gane. Kaga idan mutum ya tsaya ya tsaye aiki da hankali, sai ya ga cewa lalle ya koma wa rayuwarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ana kore jihadi ba ne, a'a, ana so a yi jihadi bisa ƙa'ida. Ba ma tare da Yahudawa da suke cire ayoyi na jihadi, suke cewa a daina karanta su. Duk makarantar da suke da sulɗa a kanta ba za ta sanya syllabus a ce za a karanta ayoyin jihadi a ciki ba. Ba za a rinka karanta lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, duk ba za a rinka karanta wannan ba. Ba za a rinka karanta ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To kaga ma duk wanda ya ce ka daina karatun ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ai ya ce ka daina sallah. To in ba Fatiha ba sallah, ko ba haka ba? Saboda haka ana so ka daina, a ce ka daina sallah da wayo da wayo, sai aka ce ka daina cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wai waye ya gaya maka su ne al-maghdubi alaihim? Ka ƙyale su kawai. Su abin da yake cikin zuciyarsu, yake ƙudurinsu shine suna jin tsoron kar su je ba su more a duniya ba. Idan suka mutu sai a je a tashi kiyama, sai a ce ai aljannan nan da wutan nan ƙarya ne, babu su. Su zo suna ta nadama, gashi kuma mu ba mu more a duniya ba. To shi yasa suke tsayawa suke morewa a duniya, saboda wannan aljanna da wuta ai gaibi ne, ba tabbacin cewa ma akwai su. Kun gane ƙudurin su ko? Kaga wannan ba shakka hakikanin shirka kenan, rashin imani kenan. To mutum ba shi da imani a cikin zuciyarsa, amma fa lokaci guda ya yadda yana da hankali kuma. Ya yadda cewa yana da hankali, ko ba haka ba ne? Amma in an ce ya nuna hankalin nan ba zai iya nuna ba. Haka wani ya faɗa wani da ya da'awar ba Allah. Ya ce me isa ka ce ba Allah? Ya ce saboda baya ganinsa. Sai ce to kana da hankali? Ya ce eh, ina da hankali. Ya ce ina hankalinka? Ya ce ai ba a ganin sa. Ya ce to kai ma mahaukaci ne, ba ka da hankali. In dai ba wancan to ba wannan. Ina fata an gane karatu. Sannan mutum yana yarda da yunwa, ko ba haka ba ne? Amma yanzu da zai zo ya ce yunwa yake ji, sai ka ce to ina yunwa take, kawo ta mu gani kafin mu baka abu. Sai ce ai ba a ganin ta, jin ta ake yi. Ko ya aka me isa ka ji yunwa? Hankali ne yasa ka ji yunwa, ko ba haka ba? Da baka da hankali da ba za ka ji ka ba. To me isa hankalin naka ba zai sanar da kai Allah ba, sai dai sanar da kai yunwa? Malamai suke cewa hatta mahaukata da kuke ga suna yawo akan hanya suna da hankali, suna da hankali. Don duk wanda ya rasa hankali baya wuce kwana 3 a duniya. Bai san ya ci ba, bai san ya sha ba, bai san ya kauce wa wuta ba, bai san ya kauce wa mota ba, bai san kaza ba. Irin su irin su aka ce ba su wuce kwa da wuya ya wuce kwana 3 a duniya.
Amma za ga mutum yana tsince-tsince a bola, yunwa tana kama shi, zai ɗauko kwano. Ya san inda ya je yake karɓa, ya je ya ajiye a zuba masa abinci. Kai, na ga wata mahaukaciya kira ta ɗau kwanon ma kuɗi ta zaro ta ce a bata abinci na kaza kuma a saka mata nama. Ina fata an gane, kuma mahaukaciya ce. Kaga hankalin bai gama karewa ba gaba ɗaya. An gane ko? Na taɓa ba ku labarin wani mahaukaci. Yadda za ka san cewa mahaukaci da bara ragowar hankalinsa. Laccara yana tafiya a mota, motin tayar motarsa guda ɗaya notukan suka zube. Ya zo ya tsaya a jeji, ba gida gaba ba gida baya, ya rasa yadda zai, yana tunanin ya zai yanzu ya bar mota ya tafi ba mota, ba ma motar da ta zo wuciya bare ya samu a ɗan ɗauke shi a rage masa hanya ya je gari ya samu ya siyo notuka ya zo ya ɗaura ko makamancin haka. Yana tsaye a wannan halin sai ga mahaukaci. Mahaukaci ya zo ya ce, "Me ya tsayar da kai a nan?" Wata zuciyar ta ce, "Ba shi amsa." Wata zuciyar ta ce, "A'a, kar ka ba shi amsa." Sai ya ce, "Kai, yanzu idan ban ba mahaukacin nan amsa ba ya kama ni ya zane ni a gurin nan, ai ba ni da maceci, gara kawai in masa bayani." Sai ke gaya wa mahaukacin, "Kaji, kaji abin da ya faru." Sai mahaukacin yake cewa da shi, "Me yasa ba za ka koma ragowar tayoyi guda uku kowace ka kwanto noti ɗaya ba? Sai ka zo ka ɗaura wannan tayar noti guda uku, sai ka tafi a hankali, in ka ƙarasa gari sai ka siya, sai ka ɗaura wa kowace." Sai godiya ya ce, "Amma malam, kuma sai na kai kamar mahaukaci." Ya ce, "Eh, ni mahaukaci ne amma ba wawa ba ne." Ina fata an gane. Yawwa, ya ce shi ba wawa ba ne. To kaga kenan duk mahaukaci baya wuce kwana 3, baya wuce kwana 3 a duniya. To idan har hankalinka ya sanar da kai cewa zan ji yunwa, to ya kamata wannan hankalin ya sanar da kai cewa akwai Allah.
Na'am.
Ina fata an gane. Sama da taurarin da suke ciki, da yadda rana take zuwa, dare ya zo, rana ta zo, a tafi, ai wannan kaɗai zai nuna maka cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Idan baka yadda ba, waye ya zuba ruwan idonka? Yaya aka yi ruwa ya shiga cikin idonka? Idan ka zo ka kwanta bacci, duk ƙurar da ta shiga ya wanke, ya goge, ya tare maka shi a gefe. Ka tambayi idon shi yake yi da kansa? Ya aka yi ake haka? Duk duniya ba wanda ya sani sai Ubangiji shi kaɗai. Haka shi ma wannan zai nuna maka akwai samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane karatu. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yakuna dinu lillah, har addini ya zama zuwa ga Allah shi shi kaɗai. Kamar yadda wannan halittun da waɗannan tsara abubuwa da tadbir ba wanda ya tarayya da Allah a cikinsu, to haka bai kamata mu haɗa Allah da wani wajen bauta ba. Wallahi al'azim, al'ummar mu babban abin da muka riga a yau shine shirka. Kun ga shirka da aka yi ta baya na zamanin su Barbushe, to shirkar da ake a garin nan yau har ta dama wancan tashin. Don su wancan suna da uzurin jahilci, ilimi bai zo musu ba, da'awar musulunci wani ma bata zo masa ba. Yana rayuwa ne, kaya ma sutura ma baya sawa. Ganye yake yanka ya ɗaura a jikin al'aurarsa, duk inda za shi haka zai je zauna, in ya bushe ya ƙara tsinko wani ɗanye ya ƙara ɗaura, su a haka suke yawo. Har izuwa lokacin da suka samu wayewa aka rinka haɗa bantai na fata, kamar fan haka mutum zai ɗaura shi a gabansa, haka yawo uba zai yawo tuku-tuku duwawunsa a waje, yawo shi ma tuku-tuku, haka kowa yana ganin kowa, ba wanda kuma yake jin cewa ya aikata laifi. Kaga su suna da ɗan uzuri uzurin cewa da wala Allah da'awar ta zo musu sun ga musulunci da za su aikata. Amma yanzu fa wai mutum yakan iya zuwa ya tsuguna gaban boka, wai kwashin na farko da ake masa shine, "Allah naka ya kasa?"
Subhanallah.
Sai ya ba da wannan amsar sannan sai a yi ma'aiki ko in ce aika aika. Wani irin kafirci ne wannan? Wata irin masifa muke ciki? Mace takan iya zuwa gurin boka ɗan tsubbu sai ya ce da ita wai maganin da za a yi masa, za a yi mata afuwan, zai rubuta shi akan al'aurarsa ne shi bokan. Sai ya sadu da ita sai ya goga mata maganin a al'aurarta, wannan shi ne sihiri, shi ne asiri. Mace ta je a ce ki je ki tsarki, ki tare ruwan, ki zuba mijinki a miya, ki zuba masa a kunu, ki zuba masa a kaza, wannan shi ne maganin zai samu. Kai har akwai wanda aka tura shi wai ya je ya zina da babarsa. Ya je kuma ya kama babarsa ya kashe, ya zina da ita saboda boka ya ce zai yi. Kaga wace irin masifa muke ciki? Sai ga abun ya yi yawa a cikin al'ummar.
'Yan mata suna zuwa saboda su mallaki samari su karɓi kuɗi. Samari suna zuwa saboda su mallaki budurwa, duk abin da aka ce da ita dole su. Talakawa suna zuwa saboda su kuɗi. Masu kuɗi suna zuwa saboda kar kuɗi ya ƙare. 'Yan siyasa suna zuwa saboda su ci mulki. Mai nema yana zuwa saboda ya samu. Wanda yake kai ma yana zuwa saboda kar a ƙwace, saboda kada kaza, saboda kaza, haka haka da sauran. Duk gaba ɗaya mun tare a gurin boka. Sai ga mutum bai san bihin ba, bihin ba ta san shi ba, ba shi da wata hanya da yake kasuwanci a bayan kowa kuɗi a kuma ya gina ƙaton gida, ya sai dandamemiyar mota, kuma duk ya samu abu ne ta hanyar tsibbu, ta hanyar kaza da sauran. Wani yaro yake gaya mu cewa ya taɓa zama gurin wasu guda biyu, matasa ne ba, yaran bokaye, wai musu suke, wannan yana aljanu na sun fi naka, wannan ma yana aljanu na sun fi naka. Kowannensu a ciki ya san da aljanu ya ba da gaskiya, da su ya yi imani, su suke kula da shi. Kai, na ji mutum ma da ya furta baki ya ce shi fa aljanu ne suke kare. Kaga ya manta da Allah, ba Allah ne yake kare shi ba, aljanu ne suke kare. Wallahi azim, kuma mutukar ba mu dawo, mun dawo daga rakiyar wannan shirkan ba, to lalle za mu kai kanmu ba. Gashi Allah ya gaya mana wa yakuna dinu lillah, dole sai addini da rayuwa gaba ɗaya sun koma ga Allah. Yau mun raba kanmu ga Allah, mun raba rayuwarmu ga Allah, shi yasa muke ta shan wahala, muke ta ɗanɗana kuɗanmu. Ɗan wannan ruwan da muke samu muna sha, da ɗan abincin da muke samu muna ci, da suturar da muke sawa, wallahi azim, albarkacin masu tuban cikin mu, masu istighfari, masu tuba, masu koma ga Allah, albarkacin ƙananan yara da ake turke su ake koya musu karatun Alƙur'ani mai girma. Wallahi azim, wannan shine abin da yasa Allah yake tausaya mana, yake affafa mana. Amma da za mu rasa waɗannan abubuwan, to da mun ga halin da za mu shiga, da mun ga yadda rayuwa za ta mana wahala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya ce fa in tahaw fala udwana illa ala zalimin. Idan sun haɗu ga barin shirka, to kar ku tawaye, kar ku rigima ga kowa sai wanda yake azzalimi. Kalmar azzalimi a wani lokutan ana ɗora ta ga mushriki, kamar yadda Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. Hakika shirka babban zalunci ne, saboda ma'anar zalunci shine ka ajiye abu ba a muhallinsa ba. Duk wanda ya ajiye abu ba a muhallinsa ba yayi zalunci. Adalci kuma shine ka ajiye abu a muhallinsa. Ina fata an gane karatu. Wani lokacin kuma zalunci yakan zo da ma'anar kufur, wani lokacin ya zo da ma'anar saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Na'am, bismillah.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا، إن الله يحب المحسنين.
Ubangiji madaukakin sarki yake cewa ash-shahrul haram bish-shahril haram, wata mai alfarma ku kwatanta shi da wata mai alfarma, wal hurmatu qisas, alfarmar watan qisasi ne, qisasi ne, kamar yadda watan yake da alfarma a gurin ku, mu ma haka yake da alfarma a gurin mu. Saboda haka mutukar kuka yaƙe mu a cikin wata mai alfarma, mu ma za mu yaƙe ku a cikin wata mai alfarma. Da fata an gane karatu. Allah ya ce famani itada alaikum, duk wanda ya muku tawaye, ya wuce gona, ya daga takobi a gare ku, ko da a cikin wata mai alfarma ne, fa'tadu alaihi, kuma ku daga masa takobi, bi misli ma tada alaikum, misalin irin yadda shi ma ya daga takobi ya muku ta'addanci. Wattaqullaha, amma ku ji tsoron Allah a duk lokacin da ba a taɓa ku cikin wata mai alfarma ba. Wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin, ku sani hakika Ubangiji subhanahu wata'ala yana tare da ainihin masu tsoron Allah. Ina fata an gane karatu.
Kamar yadda muka sani, Ubangiji subhanahu wataala ya ware wasu watanni guda huɗu ko wanda suke watanni ne masu alfarma. Haka ne, guda uku a jere. Akwai watan Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, sai Rajab. Wannan su ne watanni guda huɗu, shahrul hurum, masu alfarma. Ina fata an gane, ba a yaƙi a cikinsu. In dai waɗannan watannin suka kama, to kowa sai mai da takobinsa cikin gidan da babu maganar yaƙi. To amma idan mushrikai suka yi amfani da wannan damar ta cewa ba a yaƙi a cikin wata mai alfarma, sai suka zo suka tare ku, suka takale ku da rigima, ku yaƙe su. A duk lokacin da mutum ya maka ta'addanci sai ka rama, to kai ba ta'addanci kai ba, kai ramuwa kai, ba ka da laifi a wurin Allah. Kana zaune sai wani ya ɗaga hannu ya zabga maka mari, kaga za a rubuta masa laifin ya cutar da musulmai. Kai ma kana ɗaga hannu sai ka zabga masa mari da ‘yan yatsun ka biyar, to kai ba za a rubuta maka laifin ka cutar da musulmai ba, kai za a rubuta maka ladan ka ladabtar da musulmi. Yawwa, ka ladabtar da shi, ka nuna masa ba daidai ba ne abin da an gane karatu. In kai haƙuri kuma shi ya fi komai lada a gurin Allah.
Na'am.
In kai haƙuri to haƙuri shi ya fi komai. Saboda haka duk wanda ya yaƙe ku a wata mai alfarma, kuma ku yaƙe shi a ainihin wata mai alfarma. Alfarman watan an yi kiyasinta a bisa alfarman ku kuma yaƙin naku da suka yi a ciki, sai kuka ainihin yaƙe su a ciki. Ina fata an gane. Sannan Allah ya ce kada ku wuce gona da iri a cikin yaƙi, amma idan sun zo sun yaƙe ku a daidai wannan lokacin, to fa ku mai da martani, ku rama. Shine yadda za ku ji ana cewa wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Da suka yi makirci, sai Ubangiji ya saka musu da irin makircin da suka yi. Allah shine mafi alkhairin saka makircin masu makirci. Kun ga su makircin su makirci ne, makircin da Allah ya musu sakamakon makircin su aka ba su. Amma a haka duk sunan su makirci, amma na farko shine makirci don shi ya sababa na biyu. Na fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Sai Ubangiji ya ce wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ku sani hakika Ubangiji subhanahu wata'ala yana tare da masu tsoronsa. Wannan ita ce ma'iya kasa. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Allah yana tare da masu tsoronsa, masu kyautatawa. Wato abu ne mai sauƙi amma ya gagare mu. Kadai idan kana son kulla alaka tsakaninka da Allah, ka zama na Allah, ka zama na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shine ka gyara alaƙarka da Allah, ka nisanci saƙo, ka riƙe aikata wajibai da sunnoni da ibada. Wallahi azim wannan kaɗai zai iya jawo maka matsayin da baka san kana da shi ba a gurin Allah. Mutane suna ganin kana yawo kamar ba za a siye ka ₦5 ba, amma wallahi azim fa huwa inda Allahi azim. Matsayinka a gurin Allah wallahi matsayi ne mai girman gaske. Ana ta shelar sanka a sama, mutane ba su sani ba. Kana yawo a sama ana gaya wa mala'iku cewa a sowa ne, a yi kaza, a yi kaza. Amma sai ga mutane kamar ba sa son wannan matsayi, sun fi son matsayin duniya. Yau ka zama sarki, yau ka zama shugaban kasa, yau ka zama ciyaman, ko ana ha maza ana ha mata, sai mutum ya tara da yan wiwi da yan bindiga daɗi da yan gora, sai an kawo masa kujera, sai an ya kawo wannan kujera. Sai ga matsayi can a gurin Allah. Wa idza ra'aita samma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. Allah ne fa ya ce mulkan kabira. Duk abin da Allah ya ce babba ne, ya kake ganin girman abu? To ka nemi wannan matsayin sai ka zauna lafiya. Matsayin duniya shirme ne, zai ƙare. Ana nan za a ɗauke ka ka tafi kamar mulki. Ina fata an gane. Dole ne watan wata rana sai ka ga wani ne da yake kaza, yanzu ba shi ba ne. Da wani ne a guri kaza, yanzu ba wani ba ne. Da wani ne shugaban ƙasa, yanzu ba shi ba ne. Da wani ne gwamna, yanzu ba shi ba ne. Dole watan wata rana sai an yi haka. Da wani ne ya fi kowa kuɗi a layinsu, yanzu ba shi ba ne. Da wani ne ya fi kowa talauci a layinsu, yanzu ba shi ba ne. Ko mai abin ya ƙare ko abin ya ƙare, dole ne sai an yi haka. Saboda haka wancan kwa wa mulkan la yabla, baya ƙarewa mulkin aljanna, haka zaka dawwama a cikinsa.
Ba a taɓa wayan gari da za a ce gashi ya ƙare. Saboda haka mutukar kana so ka zama na Allah, to ka zama cikin almuttaqi, masu tsoron Allah. Na ba ku kissar tabi'i Uwaisul Qarni, bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, tabi'i ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, mutukar kun haɗu da Uwaisu to ku ce ya muku addu'a. Sahabbai aka turo aka ce su zo ya musu addu'a. Ya kuke ganin matsayinsa a wurin Allah subhanahu wataala? Haka in ka kalli magabatan mu irin su Imam Ahmad, irin su Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Bukhari, Imam Nawawi, sai ga wasu bayin Allah ne kamar dama an tanaje su ne don su zo su isar da wani sako. To me yasa mu ba za mu kamanta ba? Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami fala. In ba za ka iya irin nasu ba, kamanta. Kwaikwayon mutanen kirki rabo ne. Sannan daga cikin abin da yake hana mu shine duk mutumin da ya ce zai zama daga cikin almuttaqina na ƙwarai, to hanyar akwai ƙaya, akwai matsaloli, sai an zage ka, sai an maka tawaye, sai an ci maka mutunci, sai kaza, sai ka. To wannan abubuwan ne wasu suke yin haƙuri da su, su ga cewa kawai su a haƙura a zauna lafiya, ba zan yi gaskiya ba, ba zan yi kaza ba saboda kar a zage ni, saboda wannan kuma ba shi ba ne. Ai ba wanda yake samun matsayi sai bayan irin wannan jarabawa. Na fata gane, ku duba kuɗi bayan Annabi Yusuf, wani irin wahala ne bai sha ba, amma kuma bitali sai zo ya samu matsayi. Mun kalli irin su Annabi Musa, wace irin wahala ce ba su sha ba, amma ƙarshe ne ya zama musu sai ya koma matsayi. Ɗauki Annabi Ibrahim, kai ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan faɗar gaskiya aka fasa masa goshi, aka karya masa haƙori, aka jefa shi cikin kwarin lambatu akan faɗar gaskiya, amma bai fasa ba. Ka kalli sahabbansa, mutum ya kwana 3 bai ci ba, kaya sutura kala ɗaya ne kaɗai da shi, in ya cire ya wanke sai dai ya shanya ya kulla kansa a ɗaki, sai ya bushe sannan ya sa ya fito. Amma wa ma wahanu wa mastakanu, ba su yi rauni ba, ba su kuma su daina isar da saƙon musulunci ba. Zaka dole kai ma haka za ka dage, ka kai goro, ka kai mari, don ka nema kanka salaha, ka zama cikin almuttaqin, cikin masu tsoron Allah. Wani daga cikin magabata lokacin da ya karanta hadisin innamal a'malu binniyat, ya ce a duk duniya babu abin da ya bashi wahala sama da ya tirsasa zuciyarsa ta tsaya akan bin Allah da bin manzansa. Ya ce wannan shine abin da yake komai yi masa wahala. To bare mu da muka zo a cikin irin wannan zamani, ta fata gane. In ka fito daga gidanka, wala Allah kan ka zo masallacin nan, ka ci karo da abubuwan da suke ɓata tarbiyya sun fi 50. Kowanne kuma jiran ka ake ka zo a yi da kai. Haka Allah ya taimake ka, ka zame, ka ɓuya, ka kuɓuce, ka ce kai ba wannan ka fito yi ba, kai ka tafi, ni zahibun ila rabbi, na tafi gurin Allah, na tafi ainihin masallaci. Ina fata an gane. Kaga wajibi ne mutum ya tsaya ya ta addu'a, yana komawa ga Allah subhanahu wataala domin Ubangiji ya azurta shi kuma ya zama cikin almuttaqina, masu tsoron Allah. Idan ku Allah ya baka zuriya a yau, to wallahi alazim ka shiga cikin tashin hankali. Sai idan an mutu an shiga aljanna, sannan za ka gode wa Allah subhanahu wataala. Ba mutukar ana rayuwa a duniya, kana da 'ya'ya, kana da mata, kana da kaza, to lalle ka sani wajibi ka miƙe kana addu'a, kana komawa ga Allah, Allah ya iya maka don ba za ka iya wa kanka ba. Kana wa'azi, kana nusantarwa, kana faɗa, in ka ga za a kauce, in ka ga an yi ba daidai ba, Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa amur ahlaka bis sala wastabir alaiha. Da aka ce ka umarci iyalinka su tsai da sallah akan lokaci, sai aka ce ka yi haƙuri, don za ka yi rigima da su. Wataran sai ka yi duka, wataran sai ka faɗi magana, wataran sai ka yi kaza, wataran sai kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka lalle yana da kyau mu tirsasa kanmu mu zama cikin masu tsoron Allah, mu tirsasa iyalinmu su ma su zama cikin ainihin masu tsoron Allah. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kamantawa. Wannan ayar da za mu karanta yanzu, aya ta 195, dalilin saukar da ita shine lokacin da aka yaƙi na musulunci, aka buɗe garuruwa da yawa, arziki ya samu, da wadata da zaman lafiya, to.
Sai wasu daga cikin sahabbai suke ganin yanzu ba ku ba jihadi, kawai mu dawo gida mu ci gaba da addini, muna ɗiban ilimi daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai fi mana mu haƙura da yin jihadi, mu kame gabarin jihadi. Ina fata an gane karatu. Shine abin da ainihin suka kudirce a cikin zuciyarsu. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar yana cewa a'a, wannan kudirin naku ba daidai ba ne. Wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyarku don yin jihadi saboda Allah subhanahu wataala. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku rinka jefa kanku cikin halaka. Wa ahsinu, ku kyautata, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Ashe kamewa ga barin jihadi da barin kin yin jihadi, to wannan jefa kai cikin halaka ne. Me ya ja mana kaskanci a yau? Rashin jihadi shi ya ja mana kaskanci, shi ya ja mana fadawa cikin halin da muka fada. Yau da a ce za a yi jihadi, a fita a karya duk wata ƙarya, a karya duk wani kaza da sauransu, da mun ga arzikin da zai sauko mana daga sama da ƙasa. Wallahi azim, da sai mutum ya rinka zuwa yana rubuta zakka, yana rubuta a bayan ɗan bulam, yana cewa wannan zakka ce, yana ajiyewa, ana rasa wanda zai ɗauka. Kowa yana zuwa yana wucewa yana lodar da wannan, na riga na wadatar da ba kuɗi can a gida ni ya dame ni ma ni kaza da sauransu. Wallahi azim, da sai mun ga irin wannan rayuwa. Ka shiga gidan mutum ka ɗebi abinci ka fita ba tare da ya ɓata rai ko ya ji haushi ba. Yana ganin a wani ne ya zo ɗiba, masha Allah, amma ya taimake ni, yanzu ya kai ni gidan aljanna sosan gaske, ƙwarai kuwa. Da za mu dawo kan jihadi, wallahi da sai mun sami irin wannan. Za mu sami izza, za mu samu matsayi, za kuma mu samu arziki. Wannan shine abin da sahabbai suka yi, suka samu rayuwa mai kyau tare da son juna da taimakawa juna. To amma yanzu a irin yadda muke ɗin nan, Allah na tuba, aka je jihadi, wani kan kuwa yi aiki ma ya kai kwana ɗan gora a guje. Ya zura ya gudu, da ya ga an kashe wani, an kashe wani, wallahi in ya fito ma sai dai a ce shi bai san ya aka yi ba, kawai shi ganin su yi aka ya yi gudun ɓangare da sauransu. Ina fatan saboda ba imani, dole sai an jaddada kai, an taimaki juna, an samar da imani, sannan ma fa za a iya jihadi. Ina fata an gane. Ka kalli sahabbai, mutum a jefo masa gawar ɗan uwansa gabansa, ya kabbara ya ƙara kuka. Sa wasu da suka zo yaƙi da sahabbai suka ce ai ba za mu iya yaƙi da su ba. Me dalili? Suka ce su ba sa jin tsoron mutuwa, mu kuma muna jin tsoron mutuwa, to ya za mu iya yaƙar su? Su ka kashe ɗaya, mutum 10 sun yi kabbara sun yi kanka.
A ƙara kashe.
Ka kashe ɗaya, wani ya kabbara ya ƙara yi kanka, su ba sa jin tsoron mutuwa.
Allahu Akbar.
Ina fata an gane. Kawai su fita suna suke suna ne imman nasru wa imman shahada, ko dai nasara ko shahada. Ana yaƙi, wani sahabi ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na jiyo kamshin aljanna a bayan dutsen Uhud. Da ya kutsa, ya kutsa, ya kutsa, ana gama yaƙi sai gashi an kashe shi. Sara wajen 70 a jikinsa. Sai yarsa ce ko kanwarsa ake cewa ta iya gane cewa wannan kafar wani ce, saboda tsabar saran da yake jikinsa. Shi ya tafi aljanna. Kaga mutum an kashe shi, jini na kwaranya, amma bakinsa yana murmushi, fuskarsa tana dariya, saboda shi kadai ya san daɗin da ba abin da ya fi mutuwa a gurin jihadi daɗi. Kai har a aljanna Ubangiji zai tara waɗanda suka mutu a gurin jihadi, sai ya ce ku roƙa a daɗa muku. Sai ce ya Ubangiji, me za mu roƙa bayan abin da muka gani? Za a yi ta tambaye su. Sai su ce idan fa ba mu ba da amsa ba, ba za a daina cewa mu roƙa a amsa mana ba, ya kamata mu ba wa Allah amsa. Sai ce ya Ubangiji, so muke a rayar da mu, a koma da mu duniya, ko da ke dama a raye suke ko. Sai ce so muke a koma da mu duniya, mu yi rayuwa, mu yi jihadi, a kuma kare kashe mu a gurin jihadi, mu ƙara ganin daɗin da muka gani. Sai Ubangiji ya ce da su ai na riga na rubuta, duk wanda ya zo nan babu komawa, wanda ya shiga aljanna ba mutuwa, mutuwan ma an yanka ta an gama da ita. Ce ba maganar mutuwa. Za a ce yan aljanna ku rayu har abada, har gaban abada ma ya kamata mu ce idan tana da gaba. Daga haka za a yi ta rayuwa, ba za a ƙara zuwa duniya a sha wahala ko kaza ko waye ba sauran. Ba bawali, ba gayaɗi, ba majina, ba mani, Ba kaza, rayuwa za ka yi cikin tsafta da nutsuwa da kaza, duk abin da kake so na daɗi Allah zai haɗa maka shi. Idan mata miliyan 1000 kake so za a aura maka, za a kama maka su duk gaba ɗaya matan ka. Idan gidaje dubu ka miliyan kaza kake so, duk za a kawo maka. Yau ka hau wannan, gobe ka hau wannan, jibi ka hau wannan, kai ta zagayawa, kai ma kana yawo a sama. Motoci sai inda ka zaɓa, kayan alfarma da kayan daɗi sai inda ka zaɓa. Wa yatufu alaihim wildanun mukalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an. Me ake samu ne an yi aure? Ba yaya ba? To a aljanna ba haihuwa dan ba kazanta. Sai aka baka abin da in ka yi haihu gashi nan za ka samu ƙananan ƙananan yara ne, yan dagwai-dagwai, iyalan baba. To za su zo su ta zagaya ka, ko da ka mutu ba ka yi aure ba, za a baka mata, a baka yaya. Su zo su ta yawo suna lilo a jikinka, kana ɗaɗe su, kana ɗaga wancan, kana ajiyewa, kuna dariya, kuna raha. Ina fata an gane. Ga plasma an kawo maka katuwa, kana zuwa sai ka ce bari mu kunno 'yan wutar sakara kuwa mu ga yanzu me ake musu. Sai ka kunno kai ta gani haka ne musu magana. Kana ma salaka kun fi sakara, sai ko me yasa ka shiga cikin wannan wuta ta sakara? Sai ta baka amsa. Ina fata an gane, yana baya sallah, yana kaza, yana saban Allah, ya ta gaya maka matsaloli. Kai wata rana ma wasu daga cikin malamai suka ce har za ka iya kunno ka ce bari mu kunno duniya, sanda yan Boko Haram suka yi kaza ko sanda kaza, ga yadda aka yi wannan bala'i, sai ka kunna kai ta gani kana kwance a gidan. Ina fata an gane, duk wanda ka ga bai tsaya ya nemi aljanna ba, to bai san mece aljanna ba. Amma mutuƙar ka san mece aljanna, wallahi ba za ka sake ka rayu a duniya ba ka nemi aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tausayawa mai roƙon da ba aljanna yake roƙa ba, sannan yana tausayawa mai neman tsarin da ba daga wuta yake neman tsari ba. Duk addu'ar da za ka yi, fara gabatar Allahumma ja'alna min ahlil janna, fara gabatar da ita. Duk neman tsarin da za ka yi, fara neman tsarin Allahumma inni a'udhu bika minan nar, ina neman tsarin ka gabarin wuta. Nemi tsari gabarin azabar kabari, nemi tsari gabarin fitintunin duniya. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Ina ga kuma nan za mu dakata insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Akwai tambaya?